أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da kaddarawarsa ya nufi mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallaci na Juma'a a cikin wannan gari na Sabon Gari na Rabi, a wannan ƙaramar hukuma ta Toro Local Government, a wannan jiha ta Bauchi, a wannan hamshakiyar ƙasa ta Najeriya, a wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a, 10 ga watan Muharram Alharam, hijira 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan 7, miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu, Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu, Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Khalil Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗaya. Matanmu, Allah ya musu albarka. ‘Ya'yanmu, Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Na yi matuƙar farin ciki da kuma nuna shauƙi na zuwa ga wannan gayyata da aka yi don gabatar da nasiha ta goron sallah a wannan hamshakin masallaci namu. Muna roƙon Allah, waɗannan matasa namu, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Muna roƙon Allah, shugabannin resha kowane ɓangare da suka ba da haɗin kai don a zo a gabatar da wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. A taƙaice, an ce za a yi magana kan al-yawmul akhir ko kuma yawmul qiyama wa alamatuha ko wa asharatuha. An ce za a yi magana ne a tunatar da mu wani gagarumin aiki Wata gagarumar matsala, wata gagarumar tashin hankali wanda yake gabanmu. Duk wanda yake raye, wajibi ne ya yi imani da cewa wannan rayuwa tana da wani lokaci wanda idan ya zo ƙarshe, to komai zai ƙare. Idan komai ya ƙare, to wannan yini shi ake ce masa yinin alkiyama. Yini ne babu sauran kuma wani yini. Maganar rana ta fito daga gabas ta faɗi zuwa yamma, an yi an gama, ba za a sake yi ba kuma kenan. Wannan ya riga ya ƙare. Wannan yini idan ya zo, to wata rayuwa ta biyu ta riga ta zo kenan. Kowa zai zamanto ya kasance a wannan yinin. Ranar ne Allah yake tayar da halittunsa, ranar ne yake tara su gaba ɗaya don yi musu hisabi, ya saka wa mutanen kirki da gida na ni'ima dawwamamme har abada. Allah ka sanya mu cikinsu. Ya saka wa mutanen banza, mutanen da suka kafirce masa, da wani irin gida na azaba, azaba ta walaƙanci, shi ma wannan dawwama ne na har abada. Allah ka kare mu. To wannan rana kafin ta zo akwai alamomi da suke zuwa, akwai alamomi waɗanda za su zo. Wasu sun riga sun faru sun wuce, wasu kuma suna nan suna faruwa a yanzu, wasu kuma nan gaba ne za su faru. Daga ciki akwai manya-manya, akwai kuma ƙanana-ƙanana. Daga cikin manya-manyan alamomin tashin ƙiyama akwai fitowar Dajjal. Dajjal zai fito. Wane ne Dajjal? Wani mutum ne mai ido ɗaya a tsakiyar goshinsa, baƙin ƙirin idon kamar ɗinya. Zai zo ya fitini duniya, zai zo ya zama babban matsala ga duniya. In mun je gaba kaɗan za mu yi magana a kan shi. Daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama akwai fitowar mutanen nan Ya'juj wa Majuj. Mutane ne su ma fitinannu, mutane ne maɓarnata, mutane ne wanda Zulƙarnaini ya musu katanga ya hana su shigowa duniya, amma suna nan suna tonon katangar. Ranar da ta rushe za su shigo duniya, kuma kowa suka samu kashewa suke yi, komai suka samu lalata shi suke yi. Ana ce musu Ya'juj wa Ma'juj. Mutane ne ba aljanu ba ne, mutane ne ba wasu halitta daban ba ne. Shi ma wannan alamar tashin alkiyama ne babba. Har ila yau daga alamomin tashin kiyama akwai saukar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa bai mutu ba, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi ne yana can inda yake. In an zo ƙarshen duniya, babbar alama Annabi Isa zai dawo. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna, aƙida ce ta mutanen kirki, Annabi Isa zai dawo. Daga cikin alama manya-manya waɗanda za su gabaci tashin ƙiyama akwai fitowan wata dabba An ce taguwa ce ta Annabi Salihu, amma ƙaramar wacce mutanen shi suka so su kashe ta, sai ta gudu ta koma cikin dutse. Wai za wa ƙal ƙaulu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimu an-nasa anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Wato idan lokaci ya zo, Allah zai sake fito da wannan dabba ɗin. In mun je gaba, ita ma za mu yi magana a kanta. Wa dulu'i shamsi min maghribiha. Sannan babba babba gaba ɗaya, ranar da rana ta fito ta yamma, to shikenan, magana ya ƙare, kiyama ta zo. Wata rana kawai mutane za su waye gari, sai rana ta fito ta yamma, sai su hau musu su mutane, ce nan ne gabas, suna cewa ba nan ba ne gabas, nan ne gabas, ba nan ba ne gabas. Sai an je kaman ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe, sai ranar ta koma da sauri, sai ta fito ta inda take fitowa. To ranar ko ka tuba, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Ranar ko mutum ya ce Allah ba zan sake ba, ya faɗa a banza. Wannan ita ma alama ce ta tashin kiyama. Da dai makamantansu, waɗannan manya-manyan alamomi ne na tashin kiyama. Mun ce akwai ƙanana-ƙanana. Daga ciki akwai yawo da mata suke yi tsirara-tsirara, ga tufafi amma bai rufe musu ko'ina na jikinsu ba. Wannan alama ne ta tashin kiyama. Daga ciki akwai rashin biyayyen 'ya'ya ga iyayensu. Wannan alama ce ƙarama ta tashin kiyama. Daga ciki akwai manya-manyan gine-gine, shi ma wannan alama ce ta tashin alkiyama. Daga ciki akwai wato yawan zinace-zinace, wannan shi ma alama ce ta tashin kiyama ƙarama. Daga ciki akwai yawan luwaɗi, shi ma alama ce ƙarama ta tashin kiyama. Akwai yawan maɗigo, shi ma alama ce ta tashin kiyama. Akwai yawa-yawan gina masallatai da gyara su su yi kyau ba tare da masallata a cikinsu suna yin sallah yadda ya kamata. Daga ciki akwai ɗauke amana. Daga ciki akwai kashe-kashe wanda zai faru mai yawa. Wanda ya kisa ɗin, da za ka tambaye shi me yasa ya kisa, zai ce shi ma bai sani ba. Balle wanda aka kashe, da za a dawo da ran shi a ce wai laifin me kai aka kashe ka, shi ma bai san laifin da ya ba aka kashe shi. Da dai makamantansu. Waɗannan duka alamomi ne waɗanda suke ƙanana, kuma ga sunan suna ta faruwa. Yawaita shan giya, sannan rashin amana. Sallah kawai ce za ta rage, amma mutane babu ruhi tare da su. Allah ka kare mu. To bayan waɗannan alamomi sun faru, to shikenan sai busa kuma, sai a yi busa. Idan aka yi busa ɗin nan, shi ne ma'ana kowa zai mutu, sai mala'iku guda huɗu ne kawai ba za su mutu ba. Waɗanda ba za su mutu ba, akwai mala'ika Jibrilu, akwai mala'ika Mika'ilu, akwai mala'ikan mutuwa, akwai mala'ika Israfil. Wasu malamai suka ce akwai ‘yan matan aljanna, su ma ba sa mutuwa. Amma duk sauran mala'iku da sauran halittu, aljanu da mutane da dabbobi, da an yi wannan busa kowa zai mutu.
Bayan an yi busa kowa ya mutu, Allah zai bar duniya tsawon lokaci, wata ruwaya shekara 40 irin na wancan zamanin. Sannan Allah kuma sai ya tayar da waɗannan mala'iku guda huɗu, su ne suke fara tashi. An yi busa ba su mutu ba, kafin a yi busa ta biyu sai su mutu. Kafin a yi busa ta biyun kuma sai Allah ya tayar da su. Shi Israfilu shi ne zai fara tashi, domin shi ne zai yi busa ta biyu. Bayan an yi busa ta biyu, sannan kuma mutane duka za mu tashi. Lokacin za mu je mu tsaya a gaban Ubangiji, Ubangijin halittu. Allah ka ba mu sa'an tsayuwa. Bayan muna tsaye a gaban Allah, a lokacin za a bayar da littattafai. Daga cikin mutane akwai wanda zai karɓi littafinsa da hannun dama, Allah ya sa muna cikinsu. Daga cikin mutane akwai wanda zai karɓi littafinsa da hannun hagu, Allah ya sa babu ko ɗaya a nan. Sannan bayan wannan sai a zo a sanya sikeli kuma domin a auna ayyukan mutane. Sannan sai a gabatar da hisabi. Bayan an gama wannan sai kuma a zo a kafa siraɗi, wata gada siririya a kan doron jahannama. Mutane sai sun bi ta wannan suke tsallakewa daga shiga wuta. Wani zai wuce kamar ƙifta ido saboda kyawawan aiki, wani zai wuce kamar walƙiya saboda kyawawan aiki, wani zai wuce kamar wucewan jirgin sama, wani zai wuce kamar wucewan tsuntsu, wani zai wuce kamar mutum yana gudu a ƙafa, wani zai wuce kamar mai sauri, wani zai wuce kamar mai tafiya, wani zai wuce yana rarrafe, wani zai wuce da ƙyar da ƙyar, wasu kuma suna zuwa tsakiya za su burma. Allah ya kare mu. Malam, bayan an yi wannan, an gama tsayuwa a gaban Allah kenan, babu abin da zai biyo baya illa iyaka 'yan aljanna sun dawwama a aljanna, 'yan wuta kuma sun dawwama a wuta. Waɗannan abubuwa su ne za mu yi magana a kansu. Da da lokaci, to gaskiya da za mu yi magana a kan waɗannan, to amma lokacin mu ƙanƙani ne, sai dai za mu ɗan shashafa su. Kuma kamar yadda kuka ji, mun ɗan ma yi bayanin wasu kaɗan. Allah ka ba mu sa'a. To ita dai alƙiyama gaskiya ce, waɗanda suke musunta sakarkaru ne, waɗanda suke musun alƙiyama ba su da rabo. Allah ya kawo maganan alƙiyama a gurare daban-daban cikin Alƙur'ani, ga kaɗan daga ciki. Farko dai, don a nuna maka lalle ƙiyama za ta zo, shine kowa zai mutu. To idan ko akwai mutuwa, to ba shakka akwai wani abin da zai biyo bayan mutuwa ke. Allah yana cewa kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa sunan shi ƙararre. Wa yabqa wajhu rabbika, zatin Ubangijinka ne yake saura, zul jalali, ma'abocin ɗaukaka, wal ikrami, ma'abocin girma da karama, mai yin kyauta. Saboda haka kowa ya yi shiri, lallai zai ƙare. Da ana saura, da wani mutum ya cancanta ya saura, to da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Da wani fitinanne ya cancanta ya saura, to da shaiɗan ne. To shi ma ba zai saura ba, mutuwa zai yi. Saboda haka ba wani wanda zai saura. In wajen kirki ne, Annabi Muhammadu ya tafi. Idan wajen makirci ne da sharri, babu kaman shaiɗan. Ina yake? Shi ma zai tafi. Komai daren daɗewa Wata rana shi ma zai mutu. Allah ya sake cewa, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khaliduna kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah ya faɗa cikin Suratul Anbiya, Allah ya ce wa manzon Allah, bayan kafirai suna masa izgilanci, bayan kafirai suna zolayarsa, bayan kafirai suna masa walakanci, zai dai mutu mu huta. A ku rabu da shi, zai mutu mu huta. To kullum magana da kake ganinta wani irin kibiya ce, wata irin mashi ce wanda in an yi ta takan samu zuciya ta harba. Gashi dai magana da suke faɗa ma'anarta gaskiya ce, amma salon da suke faɗa kamar su ba za su mutu ba kenan. Allah ya ce rabu da su. Wa ma ja'alna, ba mu taɓa sanyawa ba ya kai wannan annabi, li basharin, babu wani ɗan adam da muka sanya masa, min qablika, kafin kai, ba wani ɗan adam da muka sanya masa kuldu. Menene kuldu? Dawwama. Ba wani ɗan adam da Allah ya tsara zai dawwama. Afa in mitta, yanzu idan kai ka mutu, fahumul khaliduna, su dawwama za su yi? Jama'a, dawwama za su yi? Saboda haka Sheikh Ismaila Idris, Allah ya masa rahama, yana cewa murnan mutuwan wani mutuwan banza, murnan banza. Duk wanda yake murna wane ya mutu, to shi kuma kar ya mutu. Saboda haka idan ka yi murna wani ya mutu, to kai ma za ka mutu. Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, za ta ɗanɗani mutuwa. Kowace rai, babu ran da ba za ta ɗanɗani bala'in mutuwa ba. Allah ka ba mu da sauƙi. Ita mutuwa tana da ɗaci, mutuwa matsala ce, mutuwa damuwa ce. Allah ka ba mu da sauƙi. Wa nablukum, jama'a, muna jarraba ku, in ji Allah. Muna jarraba ku bi sharri, muna jarraba ku da sharri. Yanzu ga man fetur nan ya zama sharri. To dama Allah ya ce zai jarraba mu. Ga masara nan ta zama matsala, dama Allah ya ce zai jarraba mu. Ga shinkafa nan ta zama matsala, Allah ya ce zai jarraba mu. Ga wasu suna kwance a asibiti, dama Allah ya ce zai jarraba mu. Ga wasu a zaune a nan masu suka san me suke ji, dama Allah ya ce zai jarraba ka. Ga wani a zaune a nan, shi ma aljihun shi empty, ba ko kobo, shi ma nau'i ne na sharri, shi ma dama Allah ya ce zai jarraba ka. Ga wani yana zaune a nan, hankalinsa yana nema ya bar nan ɗin, yana tunani al'amura, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kuma duk shi kaɗai. Sai Allah ya ce wal khairi, kuma za mu jarraba ku da alkhairi. Wani yanzu duk matsalan man nan da na fara faɗa, shi yanzu ma yake samun kuɗi. Man kaman yana naira ɗari ɗari shi a wajen shi. Da ya je idan ya sa gindin motarsa sai ya ce a cika. Kafin a gama cikawa ko ana gama cikawa sai ya ce to ga kuɗinku. Irin waɗannan ma yawo da kuɗi ɓata lokaci ne. Sai ya daddanna lamba kawai ya bari, sai ya tafi abinsa. Wani duk inda kake jin kanka kana cikin damuwa da masara, shi baya ma cin masara. Wani shinkafar da kake ci baya ci, yana neman 'yar ƙasar waje ci, ainihin Thailand ita yake ci. Eh, Thailand ɗin ma ba ta buhu ba ba, ta kwali, tana nan a kwali. Wani kuɗi ga su nan waka-waka, wani lafiya yake ji kaman me wani ga Allah ya bashi zarata, wani Allah ya bashi ilimi, wani Allah ya bashi wadata, wani Allah ya bashi sarauta, wani Allah ya bashi kaza. Malam, Allah ya ce duk zai jarrabe mu, da wanda aka jarraban can da damuwa, da wannan da aka jarraba shi da wannan. Allah ce fitina, wannan duka jarrabawa ne. Jama'a, wannan hali da muke ciki, muna cikin jarrabawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ilaina, duk ku gama da gwainiyarku, ku gama matsalolinku, zuwa gare mu turja'un, ake mai da ku. Allah ka sa mu koma sa. Saboda haka jama'a, kowa ya sha kuruminsa. Allah ya ce zai jarraba mu, to jarrabawa ta zo kuma sai ka rude? Kar ka rude mal, kar ka saki matanka, kar ka saki 'ya'yanka a duniya, ka ce ku je ku nemo abin da za mu ci. Kai Allah ya ɗora wa nauyin ka ciyar da su. Kar ka gudu ka bar matarka, kar ka ƙi yin cefane, kar ka ƙi zuwa kasuwa, ka je, wanda ya kawo zai yaye, shi ne Allah. Allah ka yaye mana. Wa fi qaulihi, da inda Allah yake cewa ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ya ce ina masu ha'inci, ina mutanen da suka zama su maha'inta ne, ina mutanen da suka zama su macuta ne, ina mutanen da suka zama su barayi ne ta dabara, suna rage wa mutane sikeli, suna rage wa mutane wato ma'auni, suna yin abubuwa ba sa cika. Ina suke? Za su ce ga su can. Allah ya ce ala yazunnu, ba sa tsammani ne waɗannan mutane ba sa tsammani ne annahum, lalle su ɗin nan mab'uthuna, za a tayar da su, li yawmin azim, a wata rana mai girman gaske. Ita ce ranar tashin alkiyama, ita ce ranar ƙarshe. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, rana ce da mutane za su tsaya a gaban Ubangijin halittu. Rana ce da za a yi wata tsayuwa ta bala'i, za a yi wata tsayuwa ta masifa, za a yi wata tsayuwa ta tashin hankali, za a yi tsayuwar da ɗan adam ta fi ƙarfin tunaninsa, amma sai ya tsaya. Allah ka samu dace. Wa fi qaulihi, kiyama ta tabbata dai inda Allah yake cewa wa tunzira yawmal jam'i la raiba fi fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah ya faɗa can cikin suratu Shura, Allah ya ce wa tunzira yawmal jam, ya kai wannan annabi mai girman daraja, ya ku waɗannan malamai da kuke raye a wannan zamani, ya waɗanda Allah ya sanar da su abin da bai sanar da wasu ba, ku yi wa mutane gargaɗi, akwai yawmul jam, akwai ranar gamayya, akwai ranar fakin, akwai ranar da kowa zai je filin fakin, mu haɗu gaba ɗaya a wajenmu. Ranar da za mu haɗu gaba ɗayanmu, duk wanda ya cuci wani zai gani, duk wanda ya taimaki wani zai gani. Wannan rana la raiba fihi, babu kokwanto cikinta, babu shakka cikinta, tana nan tana zuwa. Aiwa mutane gargaɗi. Allah ka sa mu je a sa'a wannan rana. Wannan rana idan an je, mutane kashi biyu ne: fariqun fil janna, wasu jama'an suna aljanna, Allah ya sa da mu ciki, wa fariqun fis sa'ir, wasu jama'an kuma suna cikin wuta, wutan ma balbal, wutar ma mai ruruwa, wutar tashin hankali, wutar masifa. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Yace bismillahir rahmanir rahim, idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta girgiza girgiza irin nata. Ƙasa idan ta yi girgiza girgiza irin nata, ba irin na duniya ba, ranar da za ta girgije duk abin da yake cikinta, shine ma'ana wa akhrajatil ardu athqala, ƙasa za ta fitar da duk wani nauyi da yake cikinta. Baba kiyashi wannan sai ƙasa ta fitar da shi. Duk yawan kiyashin da suka mutu ɗin nan sai sun fito, ballanta ne ɗan adam.
Wa qala al-insanu, sai ka ji mutum wanda bayi da imani, bai yarda da ranar tashin kiyama ba, sai ka ji yana cewa malaha, wai me ya samu ƙasa ne yau kuma? Ƙasa me ya same ta take irin wannan juyi, take irin wannan girgiza? Wai me ya samu ƙasa ne? Sai ce yau mai idin, a wannan rana, tuhaddithu akhbaraha, ranar ƙasa za ta ba da labarinta. Wane ka ce na'am, kayi kaza a kaina, kayi kaza a anguwa kaza, a layi kaza, a guri kaza kayi kaza, a layi kaza, a guri kaza kayi kaza, a saƙo kaza kayi kaza. Ranar za ta ba da labaranta tas. Me yasa take ba da labari? Bi anna rabbaka auha laha, domin Ubangijinka ne ya ba ta umarni. Ranar za ka ji ƙasa tana magana. Allahu akbar. Yau mai izin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane suke gangarowa, suke fitowa, ashtata, daban-daban, jama'a jama'a, liyarau a'malahum, dan kowa ko liyarau a'malahum, dan a nuna musu ayyukansu. In ka yi aiki mai kyau, madalla. In mutum ya yi aiki mara kyau kuma, shi ya jiyo. Faman ya amal mithqala dharratin, wanda ya aiki gwargwadon ƙwayan zarra, khairan, na alheri, ya rahu, zai gani. Wa man ya amal mithqala dharratin sharran yarahu, duk wanda ya aiki gwargwadon ƙwayan zarra na sharri zai gani. Wannan kawai ya isa ya saka firgita. Wannan ya isa kawai ya sa ka ji tsoron kiyama. Wannan ya isa ya sa ka ƙara jin tsoron Allah. Wannan ya isa ya sa ka zama kana yin aiki mai kyau. Wannan ya isa ya sa ka zamanto ka nisanci miyagun ayyuka. Malam ce kai kaman aiki kaman ƙwayan zarra mai kyau za ka gani, shi ma na sharri kaman ƙwayan zarra za ka gani. To menene zarra? Wani abu ne da ido baya ganin shi sai jifa jifa. Idan ka taɓa bugewa a hancinka, ko ka taɓa buge kanka, ko ka taɓa yin wata zazzafan mura, ka face majina da ƙarfi, kana buɗe ido saboda ƙarfin facewan da kai, sai ka ga wasu abubuwa ja haka suna yawo, ɗil ɗil ɗil. In kai haka ka kamo su, ba za ka ga komai ba. To shine zarra. Idan ka yi na sharri sai ka gani. Wannan wace irin rana ce? Wannan wace irin fitinanniyar rana ce? Yanzu dan ₦5 ɗinka ta faɗi ba za ka damu ba. Dan wani ya cuce ka ₦5 ko damuwa ba ka yi. To a lahira wannan ₦5 ɗin ƙajaga ce. In dai ka cuci wani biyar sai ka biya, kuma da sallarka za ka biya ko da azuminka. Kuma idan biyar biyar ɗin sun kai guda 100 sai an nuna maka. Idan kuma ka kai shekara 1000 da mutuwa sai an kwakulo wannan abin sai ka biya. Kiyama kenan malam. Allahu akbar. Wa fi qaulihi, har yanzu dai ya sake cewa shi Allah ɗin ya ce hal yanzuruna, akwai abin da kafirai suke jira ne? Wai shin kafirai me suke jira ne ya same su? Ba sa jiran komai illa an ta'atiyahumul mala'ika, suna jiran ranar da mala'iku za su zo musu ne don karɓar ransu. Aw ya atiya rabbuka, ko suna sauraren ranar da umarnin Ubangiji zai zo. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da shashin ayoyin Ubangiji za su zo. A wannan rana, in dai wannan ranar ta riga ta zo, ranar da wannan shashin ya zo, la yanfa'u nafsan imanuha, shine ranar da rana ta fito ta yamma ɗin nan. Na yi imani, ya ce a banza, na tuba a banza, domin ka je ranar da ba za a karɓi imaninka ba, ba za a karɓi tubanka ba. Allah kada ka kai mu wannan rana. Wannan rana rana ce mara kyau, wannan rana rana ce ta bala'i, wannan rana rana ce ta matsala. Allah ya sa ba za mu je wannan ranar ba. Wataƙila wani zai ce me yasa? Saboda a ranar ba mutumin kirki. In kuma kana so ka kai, to sai ma addu'a Allah ya kai ka. Kaga tunda ba mutumin kirki, Allah kar ya kai mu.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a la yanfa'u nafsan imanuha, imanin rai bai amfanar da ita, lam takun amanan min qablu, wanda tintini bata riga ta yi imani ba. Duk ran da bai imani ba har aka je wancan lokacin, imanin ba zai amfanar da shi ba. Aw kasabat fi imaniha khaira, duk mutumin da bai yi wa kansa alheri ba, ya shiga bala'i, ya shiga masifa, masifar da ba ta da iyaka. Allah ya kare mu. Har yanzu dai Allah ya sake faɗi ya ce wai za wa alƙawlu alaihim, idan kalmar azaba ta tabbata kan mutane, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar da wata dabba, ita ce wannan taguwa ta Annabi Salihu, za ta fito, tukallimuhum, tana magana da su, ba tukallimun nasa da na faɗa ɗazu ba, tukallimuhum, tana magana da su, annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, mutane ba su imani da Allah ba, ranar mutane ba su imani da ayoyin Ubangiji ba. Allah ya kare mu. To kaga dai duka wannan yana nuna mana mutanen da kiyama za ta samu mutanen banza ne, domin ya tabbata za ta zo ta ce wa mutum sannu dan wuta, ya ce yawa. Tana magana, taguwa ce, ma'ana raƙuma ce, za ta ga mutum ta ce sannu dan wuta, ya ce yawa. Allah ya kare mu. A haka nan Allah ya sake cewa kuma hatta iza futihat ya'juj wa majuj, mutane suna ta rayuwa, suna ta rayuwa, har sai ranar da Allah ya buɗe ƙofar Ya'juj wa Majuj. Su Ya'juj wa Majuj, wa hum min kulli hadabin yansilun, su sun kasance suna hawa kowace hanya, tudu ne ko kwari ne, su ba ruwansu da tudu, ba ruwansu da kwari, ba ruwansu da hawa, ba ruwansu da gangara, ko ina bi suke yi. Gashi kuma sun hayayyafa, suna da yawa, yawan ba na wasa ba. Za su zo za su lalata duniyar nan, za su zo duk wani mutum wanda ba su ba za su kashe shi. Ya'juju wa Majuj ke. Wane ne ya haife su? Annabi Adamu. Annabi Adamu shi ya haifi duniya gaba ɗaya, kaga shi ne baba. Bayan an yi ruwan tufana, Allah ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya, sai 'ya'yan Annabi Nuhu guda uku su ne suka ci gaba da haihuwa. Akwai Samu, akwai Sam, wannan ɗa ne na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi ya haifi wato Larabawa da duk sauran mutanen Middle East ɗin nan, malam shi ne babansu. Sannan akwai kuma Yafith, shi kuma wannan shi ya haifi Turkawa, mutanen Turkish ɗin nan, da kuma Ya'juju wa Majuju, shi ya haife su. Akwai kuma Ham, shi kuma shi ya haife mu bagajen fata ba, sunan kakanmu Ham. To waɗannan mutane da wato Yafith ya haife su, sai suka zama ba su da kirki, ci ma zaune ne, ba sa son yin aiki. Duk mutanen da suke makwabtaka da su za su yi noma, za su yi kiwo, za su yi tanadin abincinsu. Waɗannan cima zaunan Ya'juju wa Majuj, idan suka ga sun gama gyara amfaninsu, sai su zo su musu fin ƙarfi, sai su kwaci, wanda duk ya nemi ya hana a kashe shi. Waɗannan mutane haka suke zaune cikin wahala.
To wata rana sai wani mutum ana ce masa Zulƙarnaini ya je ziyara ta wajen. Da ya je wannan ziyaran, sai waɗannan mutane manoma makiyaya suka kawo ƙara cewa suna fama da bala'i, suna fama da 'yan fashin daji, suna fama da 'yan matsala Ya'juju wa Majuj. Ga wasu nan yanzu suna da irin wannan halin, sai ka je gona sai su tare ka su kashe, su kwashe amfanin gonanka, ko su kama ka su tafi da kai, ko su yi kaza, ko su yi kaza. Kannan Ya'juju wa Majuju ne a cikinmu. A menene Ya'juju wa Majuju? Mun ce mutane ne. Batun cewa suna da manya-manyan kunne bai tabbata ba. Batun cewa kaza, awa, su maɓarnata ne kawai. In sun zo waje sai sun rusa, inda za su biyo ta masallacin da rushewa za su yi su wuce kawai. Duk abu mai kyau lalata shi suke. Suka roƙi Zulƙarnaini cewa ga garinsu can yana bayan dutse, su ci ma zaunan nan, ya yi musu katanga mana tsakaninsu. To shi ne ya gina musu wannan katuwar katangar, ya zama ta rufe su. A ƙarshe ya ce musu fa mastata'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba. Ba za su iya haurawa ba, ba za su iya kwakulewa ba. Amma kuma kullum suna kwakulewa. Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kullum Ya'juju wa Majuju suna kwakule wannan katangar. Idan dare ya musu sai su ce to gobe za su zo su ci gaba. In sun dawo gobe sai su ga katangar tana nan, ba za ta rushe ba sai an zo ƙarshen kiyama, sai an zo ranar ƙarshe. Shine Allah yake cewa abin nan, hatta iza futihat ya'juju wa majuj. To ranan duniya ta haɗu da wani bala'i, duniya ta haɗu da wata matsala, duniya ta yi karo da damuwa babba, ita ce shigowar Ya'juju wa Majuj. Za mu ɗan yi bayani a gaba kaɗan idan mai saurare yana tare da mu. Allah ya ce waqtarabal wa'dul haqq, maganan alkawari na gaskiya ya kusanto kenan, maganar tashin kiyama ya kusa kenan. Ana ganin Ya'juju wa Majuju, maganar kiyama ta kusa. Faiza hiya, kawai mutane ba zato ba tsammani sai su ga kiyaman ta faru. In kiyama ta faru, shakisatun absarul ladina kafaru, idan kafirai zai kafe, baya kiftawa. Allah ka tsare mu da kafirci. Hakanan Allah ya sake tabbatar da cewa lallai kiyama za ta faru a inda yake cewa wani fi suri, za a yi busa cikin ƙaho. Mala'ika Israfilu yanzu yana nan yana riƙe da ƙahon, yayi redi. Da an ce ya busa, busawa za a yi. Yana busawa kuma fasa'iƙa, malam, mutuwa za su yi man fis samawat, duk wanda yake cikin sammai sai ya mutu, wa man fil ardi, duk wanda yake cikin ƙasa shi ma sai ya mutu, illa man sha Allah, sai waɗancan mala'iku da muka faɗa su ne kawai za su saura. Jama'a, mun gane wannan ko? Su kaɗai ne za su saura. To idan suka saura, sun manufi kafi ukura, sai su mutu. Kafin ai busa na biyu sai su tashi, su waɗancan guda hudun da muka faɗa. Sai a sake yin wata busa ta gaba, fai za hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane a tsaye kawai suna kallo. Malam, ranka ya dawo, raina ya dawo, watakila na kwanta a kabari shekara 100,000, watakila 10,000, watakila 1,000. Allah ne kaɗai ya san kwanciyar da za mu yi a kabari. Sai ga mutane sun dawo kawai suna kallon juna a wannan rana ta alkiyama. Ina rana? Ita ma ta mutu. Ina wata? Shi ma ya mutu. Ina taurari? Duk sun mutu. Menene mutuwar rana? Ba ta da haske. Idan shamsu kuwirat, idan aka tafiyar da hasken rana, ya ka gani? Duniya za ta zauna cikin duhu kenan. Za a tashi kiyama cikin duhu.
Mutane za su tashi cikin duhu domin babu rana. Allah ya ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, sai hasken Ubangiji ya haskaka duniya. Allahu akbar. Ina rana babu, duniya za ta yi duhu, eh. Ina wata babu, duniya za ta yi duhu, eh. Amma ga haske daga Ubangiji. Allahu akbar. Wannan rana rana ce mai ban mamaki. Wa wudi alkitabu, a wannan ranar za a sanya littattafai a bawa kowa nashi. Waji abin nabiyina, za a zo da annabawa malam. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim kenan, ranar da za mu kira kowace al'umma tare da annabinta. Allah ya ce to za a zo da annabawa. Me zai faru idan an zo da annabawa? Wa shuhada'i, za a zo da shahidan bayi masu shaida. Wa qudiya bainahum bil haqq, ranar za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wahum, alhali mutane, la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Allah ka ba mu sa'an zuwa wannan rana. A wannan rana wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika wa rai dukkan abin da ta aikata. Kowa abin da ya aikata za a cika masa cif, ba za a rage kowa ba. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ranar ba za a rage wa kowace rai komai kankanin abu, komai kankantan abu ba za a rage shi ba. Wa in kana mithqala habbatin min kardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ko da abin nan kankani ne, misqala zarratin, misqala kankani, Allah ce za mu zo da shi. Malam, kiyama fa ba ranar wasa ba ce. Kiyama fa rana ce babba. Kaddara ka je ofis ɗin abokinka baya nan, ka yi waya da shi ya ce ka jira ni, sai ka ga fiyo wata na ₦10, sai ka ɗauka ka sha. Abokinka ya dawo, kuka yi hira, ka tashi ka tafi, ka manta ka gaya masa ka sha fiyo wata. Gobe lahira sai ka biya. Ko naka ne fiyo watan? Girmansa ya kai ƙwayan zarra ko bai kai ba? Malam, kaddara mu almajirai muka je wajen abokinmu almajiri, muka ga littafi, muka buɗe muka karanta, to mu gaya masa. In baka gaya masa ba sai ka biya kuɗin karatun gobe kiyama. Kaddara nama ka ci, wani ya makale maka, sai ka ga tsintsiyar wani, sai ka kari tsinken tsintsiyar, baka gaya masa ba, kai sakace, sai ka biya a filin alkiyama, domin ka rage wa tsintsiyar ƙarfi. In da ƙwaya 100 ce, in saura nawa? Saura ƙwaya 100 ba rabin da ka karya. Malam, duk ana biyan waɗannan kuɗaɗe a lahira. Wakafa, Allah ya ce ya isa, bina mu ɗin nan hasibi na ce mun iya lissafi. Wataƙila in a duniya ne za a ɗora ka a sikeli, ba za a nuna wannan ba. Yanzu idan mutum ya je asibiti, za a ce hau sikeli, da rigar shi da kayansa ake aunawa. Amma a lahira idan ka je ka hau tsirara za ka hau, za a ga komai, a ce nauyin rigarka kaza, nauyin hularka kaza, farcenka da ya tsaye ma kaza, komai gashi nan malam. Allah ka samu jiya ya sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza nufika fi suri nafkatan wahida, idan aka yi busa a cikin ƙaho, busa ɗaya ta kake yi, wa humilatil ardu wal jibalu, aka ɗaga ƙasa, aka ɗaga duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida, aka haɗa su, aka yi musu rotsi, aka nike su, suka zama gari gaba ɗaya. Fa yawma izin, a wannan rana, waqa'atil waqi'a, jama'a, mai aukuwa ta auku, matsala fa ta samu. Waɗanda ka shiga lungu ka cuta fa matsala ta samu, yau za su ganka dara-dara. Waɗanda duk suka cuce ka daga nan, su suna China suka cuce ka, sai Allah ya nuna, sai sun biya.
Ya za a cuce ka kana nan, kana China, su suna China, su yi magana ka, wasu abokananka ne sun san ka, sai suka je China, kai kana nan, sai suka yi hirarka, sun yi mai naka kenan, gulma. To zai sun biya ranar tashin kiyama. Allah ka samu gyara. Ina masu gulman shugabanni? Gulma kawai ko har da zagi? Kawai za ku biya. Kun ba ku son ku biya, ku nemi su yafe mu. Ina Buhari, shugaban ƙasa na da, sai ka nemi wayar shi ko ka tafi Daura in ka taɓa zagin shi, ko kuma ranar lahira a ɗau sallar ka biya. Sai ka zaɓi na zaɓen mana. Allah ka samu je a sa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato wan shaqqatis sama'u, sama za ta tsage, fahiya yawma izin wahiya. Ita a wannan rana ta tashin kiyama sama mai rauni ce. Yawma tamuru sama'u maura, ranar zaka ga sama kawai tana tangal tangal. Wa tasirul jibalu sayra mala, zaka ga dutse yana tafiya tafiya. Ha tasabu hajamida wa hiya tamuru marra saha. Kana zaton dutse yana tsaye ne, ashe tafiya yake. Su an je ranar da bai da ƙarfi, saman nan duk girmanta bata taɓa girgiza ba, to an je ranar da tsatsagewa take, mala'iku suna zubo. Alkiyama kenan ba. Allahu akbar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal malaku, zaka ga mala'iku ala arja'iha, ga su nan a gefen sama, su ma ta kai ta kai. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Ranar waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangijinka mala'iku ne, sun yi sahu takwas. Kowanne mala'ika ƙafafuwansa suna can ƙasan bakwai ne, kanshi yana saman bakwai. Daga kunnensa zuwa kafaɗar shi tafiyar shekara 500 ne. Sahu takwas su ne suke ɗauke da al'arshin Allah. Ka duba girman mala'ikun. Allahu akbar. Ranar za ka ga wannan ƙiri-ƙiri malam. Yau mai izin turaduna, ranar ne ake gabatar da mutane, la takfa minkum kafiya, babu abin da yake ɓuya. Dukkan abin da da a duniya za ka ɓoye, to a can ba zai ɓuya ba, a fili. Shi yasa ake ce mata yau mutubular sara'iru, rana ce da ake tona asiri. Allah ka rufe mana, Allah ka rufe mana namu asirin ya Allah. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun da sana dama, asirinsa ya rufu. Fa ya kulu, sai dai ku je yana cewa ha umu qra'u kitabiya, ku kalla ku karanta littafina. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni na tabbatar zan haɗu da lissafi na ba matsala. Fa huwa fi ishatin radiya, wannan yana cikin rayuwa yardajjiya. Duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama yana cikin rayuwa yardajjiya. Allah ka bamu. Allah ya ce fi jannatin aliya, yana cikin wata irin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, ‘'ya'yan itatuwanta kusa suke. Yanzu idan ka hango wani mangwaro jajawur a nan duniya, sai ka ce wane ɗanka kenan, miƙo mun gora, za ka tsinko mangwaro. A'a, na aljanna qutufuha daniya. Yanda nake zaune nan ba na kira mangwaro ba, sai ya zo kaman wannan lasibi, kaman wannan microphone ɗin zai yana jira in taɓa kawai ya ce to gashi. Allah ka ba mu aljanna da rahamanka. Kulu, sai a ce ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, cikin walwala da jin daɗi. Muna taya ku murna, bima aslaftum, saboda abin da kuka gabatar, fi ayyamil kaliya, a zaman ku na duniya. Abin na ku ba da gaske bane. To jama'a, Wato kiyama dai gaskiya ne. Kun ga ba mu gama ayoyi ba ma. To bari mu ɗan yi hadisi kaɗan, tunda an nuna mana lokacin saura kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu, kiyama ba za ta tsaya ba, hatta yamurru rajulu bi qabarin rajuli, sai wani ya zo zai wuce kabarin wani, fa ya kula, ya ce ya laitani kuntu makanahu. A cikin mutanen da masifa ta same su a wannan ƙasa tamu, waɗanda 'yan Boko Haram suka yi musu kaza da waɗanda aka dinga kashewa, akwai wanda suke cewa ina ma da su ne suke cikin kabari. Wannan alama ce ta tashin alkiyama wacce take gashi ta faru kuma tana ƙara faruwa. Allah ka sa mu dace. Annabi ya ce inna sa'ata la takunu hatta takuna asharu ayat. Kiyama ba za ta faru ba sai an yi wasu ayoyi manya-manya guda 10. Na farko, kasfun bil mashriq, za a yi wani dare biyu a gabashin duniya wanda mutane sai da fitila za su dinga tafiya da tsakar rana. Wa kasfun bil maghribi, za a yi wani kuma a yammacin duniya. Wa kasfun fi jaziratul arab, sannan kuma za a yi a tsibirin Larabawa. Wa dukhan, duniya za ta cika da wani irin hayaki daga Allah. Sannan wa dajjal, sannan dajjal zai bayyana. Wa dabatul ardi, sannan waccan dabba za ta bayyana. Wa ya'juju wa majuj, ya'juju wa majuj za su fito. Wa tulu'i shamsi min maghribiha, sannan kuma rana za ta fito ta yamma. Wa naru, sai wata wuta za ta fito ta rufe duniya gaba ɗaya. Takarju min ƙari adan, za ta fito ne daga can ƙarshen wato ƙasar Adanu, wato turahilun nasa, ita za ta kora mutane zuwa filin alkiyama. Wa nuzuli Isa ibn Maryam, da saukar Isa dan Maryam. Kun ga waɗannan ayoyi ne guda 10 wanda annabi ya faɗa. To a ƙarshe kamar yadda na muku alkawari, na ce akwai wani muguwan halitta wanda duniya take jiran shi, yana nan kuma zai zo, shi ake ce masa dajjal. Wannan dajjal idan ya zo fitina ne kwata-kwata. Zamansa a duniya kwana 40 ne, amma kwana 40 ɗin nan ya kai shekara 1 da wata 2 da kwana 7 kamar yadda muka lissa. Domin kwanansa na ɗayan a duniya to daidai yake da shekara ɗaya. Ranar da ya fara bayyana, rana idan ta fito ba za ta faɗi ba sai an shekara ɗaya cif. Sannan ranarsa ta biyu kamar wata 2, sannan ranarsa ta uku ko kuma ranarsa ta uku sauran kamar sauran ranaku. Kwana 40 kawai zai a duniya, shekara ɗaya da wata 1 da kwana 7 nake zaton mun lissafa. To wannan halitta idan ya fito, babban alama ne na tashin alkiyama. Zai zo ya yi ɓarna, sannan kuma Allah zai masa abin da ake ce masa talala. Talala menene talala? Zai bar shi ya yi duk abin da yake so saboda ya ɗebi jama'a zuwa gidan wutar jahannama. Bayanin da muka faɗa ba, idansa ɗaya ne kuma baƙin ƙirin, gefen idon dama baya nan, ɗaya idon kuma yana nan wajen tsakiyar kansa. Idan wannan mutum ya bayyana, zai dinga kiran mutane zuwa ga bautarsa shi kadai. Sannan yana tafiya, ruwa na binsa ta gefen dama, wuta tana binsa ta gefen hagu. Idan ya zo misali kaman garin Narabi ko kaman garin Jos, ko ya zo jiha gaba ɗaya, zai kira mutane ya ce, mutane ya ce menene alamar kai ne Ubangiji? Ya ce to ku faɗa alamar da kuke so. Sai su ce masa Allah yana kashewa yana raya. Sai ya ce a kawo wani mutum. An kawo shi, sai ya raba shi gida biyu, nan ya faɗi, nan ya faɗi, sai ya bi ta tsakiya, ya ce tashi abinka. Sai mutumin ya tashi kyau. Ce to Allah yana ruwan sama. Ce sama maza yi ruwa. Sai ta hau ruwa kawai, ba hadiri ba komai.
Allah yana fitar da shuka, ce ƙasa fitar da shuka yanzu yanzu nan, sai ta fito da shuka. Shukar da za a ci yanzu za ki fitar ƙasa, sai ta fitar yanzu su kuma ta goyo. In dawa ce ta nuna. To sai mutane su sallama, sai su ce sun yi da shi ne Allah. Wanda duk bai yadda ba kuma, to sai a yi hau dukansa a masa azaba, sai a ɗauke shi sai a jefa shi a wuta. Wanda duk ya yadda kuma, dama ga abinci fala-fala, ga komai nan. Manzon Allah ya ce to idan za ya same ka a wannan zamanin, kar ka yadda ba Allah ba ne, ubangijin ku ba idansa ɗaya ba ne. Sannan gurin da yake cewa a faɗa a mazaunin wuta ɗin nan, ka yi kulikulun kubura ka faɗa, aljanna ce a wajen. Inda mutane suke ganin ruwa ɗin nan kuma wuta ne da bala'i. To ko ina a duniya sai ya shiga, sai gari biyu ne ba zai shiga ba. Ba zai shiga Maka ba, ba zai shiga Madina ba. Idan ya je zai samu mala'iku sun yi gadi, sun tsare wajen ba a shiga. Amma ko ina a wannan kwana 40 da zai sai ya karaɗe a duniya. Sannan kuma yana tafiya yana kiɗa, mutane suna binsa. An ce duk inda ka ji ana kiɗa kana girgiza kai, to wataƙila inda shaidan da Dajjal zai zo, kai ma nashi ne, kai ma za ka bi shi kenan. To haka mutane za su zauna cikin masifa. Duk wanda bai imani da shi ba, ba zai samu abinci ba. Duk wanda bai imani da shi ba, ba zai samu ruwan sha ba. Haka mutane za su zauna. Amma cikin ikon Allah, tunda sun yi imani, sai Allah ya ba su ikon yin tasbihi. Da sun ce subhanallah sai su ji sun koshi, da sun ce walhamdulillah sai su ji ba su jin kishi. Haka za a zauna duniya a yi waɗannan lokaci. Ana cikin wannan lokaci sai Annabi Isa Allah ya saukar da shi. Bayan Allah ya saukar da Annabi Isa, Dajjal yana jin cewa Annabi Isa ya sauka, shi ya sani, mutane ba su sani. Saboda haka idan Annabi Isa ya sauka a gabasin duniya, shi kuma sai ya koma yammacin duniya yana barna. In Annabi Isa yana neman shi a yamma, sai ya koma arewa. Haka za su yi ta zilliya, amma wata rana sai sun haɗu. Suna haɗuwa, idan Annabi Isa ya kalle shi sai ya narke, sai ya zama ruwa, ya mutu kenan. Annabi Isa zai zo ya shimfiɗa adalci, ya karantar da musulunci, ya ci gaba da zama. A wata ruwaya ma har zai yi aure shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suna cikin haka sai waccan katanga ta fashi, Yajuju wa Majuju kuma sai su shigo. Annabi Isa ya ɗebi mutane waɗanda suka yi imani sai su hau kan duwatsu. Sun fi ƙarfin a yaƙe su, su waɗannan lalata komai suke yi, na abinci cinyewa suke yi. In suka biyo kamar tarafi, shanye ruwan suke saboda yawansu kawai. Haka duniya za ta zauna cikin bala'in Yajuju wa Majuju. To sai Annabi Isa ya daga hannu sai ya roƙi Allah, sai Allah ya turo wata tsutsa, a yi musu ruwan wata tsutsa, ruwanta ake yi, ita kuma makalewa a wuya take. Da ta samu Yajuju wa Majuj ta makale masa a wuya, sai mutuwa. Kafin minti 2 duk sun mutu gaba ɗaya, Allah ya kashe su. Bayan kwana 3 kuma sun kumbura, bayan wasu kwanaki sun fashe, duniya sai ta cika da ɗoyi. Rayuwarsu bala'i, mutuwarsu azaba, ɗoyi na masifa. Sai Annabi Isa ya sake roƙon Allah, ya ce to Allah, waɗannan ya za a yi da su? Su ba abu ba ne da za a tona kabari abin ne. Sai Allah ya turo wasu tsuntsaye, tsuntsaye kuma sai su dinga ɗaukansu suna zuwa wani waje suna zubarwa. Allah ne kaɗai ya san inda suke zuwa suke zubar da su. Sai su kwashe duniya tas, a su kwashe su a duniya gaba ɗaya. Mutane su sauko daga kan dutse sai su soma rayuwa.
Sai Allah ya turo wata iska mai sanyi mai daɗi, in ta zo wucewa kusa da kai sai ka haɗu ka mutu. Sai ta tsitsince mutane masu imani. Duk wani mai imani in ya shaƙi wannan iska kuma sai ya mutu. To shikenan, sai a bar duniya ba kowa sai a shararai. La taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas. Sai a bar mutanen banza su za su rayu a duniya. Annabi Isa ya tafi, masu in dai kana da imani miskala kankani, wannan iskan tana biyowa, an ka shaƙe ta mutuwa za ka yi. Sauran marasa imani a shararai su za su ci gaba da rayuwa. Wasu suna luwaɗi, wasu suna zina, wasu suna caca, wasu suna kaza, wasu suna kaza, sai kuma a zo a yi wannan busar. Ta shi kenan, kowa kuma sai ya mutu. Allah ka sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Ni da mai gayyata ya ce awa 2 ne, amma da na san awa 1 ne da ɗan wani abu, ai kaga zan ɗan tsuntsunto wasu abubuwa waɗanda suka fi wannan yawa. To, abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya masa albarka. Abin da ban faɗa daidai ba, wannan ƙarancin ilimi ne. Ina roƙon Allah ya yafe min, ya bani ikon gyarawa kafin ranar da za mu haɗu da Ubangiji. Ina muku addu'a, mutanen wannan gari na Sabon Gari na Rabi, Allah ya muku albarka, Allah ya wa 'ya'yanku albarka, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Yanda kuka gayyace mu wannan alheri, muna roƙon Allah ladan da Allah yake bayarwa Allah ya baku, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya taimake mu. Waɗannan bayani da aka yi mana na azumin Ashura da alheri da yake ciki duka, Allah ya sada mu da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.